نعم, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا سافير لتنين 1 ga watan Muharram kenan ko? 1 ga watan Muharram shekara ta 1443 kenan. Allah madaukin sarki ya sa mana alkhairi mai yawa da albarka a cikinta, da lafiya da kwanciyar hankali. Allah madaukin sarki ya hore mana biyayya a cikin wannan shekara, kamar yadda muka ga waccan lafiya muka kai ƙarshen ta lafiya. Allah ka sa wannan ma hakan. Allah ka ƙara mana wadata da arziki da kwanciyar hankali da biyayya a gare shi. To gashi cikin ikon Allah mun dawo cikin karatunmu na ainihin wato Sunan Tirmidhi, wanda har yau muna nan a cikin abawabu salati ar rasulillah. Sannan muna cikin wani babi da malamin ya kulla mana, shine muka shiga babul azani, babi na kiran sallah. To a ciki ma za mu tashi babu ma ja'a fitarji'i fil azani, haka ne ko? Shine inda muka kwana kenan muka tsaya yayin da muka tafi dan hutu na ainihin wato sallah babba. To cikin ikon Allah gashi yanzu mun dawo. Allah madaukakin sarki ya dafa mana, ya taimake mu, ya jiminci lamarin mu. Muna cikin babi na 28, shi za mu tashi, shine babu ma ja'a fit tarji'i fil azani. Qala al-jami'u afa Allahu anhu, babban malami ya ce at-tarji'u masdaru raja'a, masdari ne na raja'a, sai ka ce yurji'u bitashdidi, shi wannan jimin ka shaddada shi, tunda an ce at-tarji'u to masdari ne, ba za a ce raja'an ba, dole tunda akwai tad'ifi sai a ce at-tarji'u. An gane, kamar a ce ne misali azama, sai ka ce yu'azzimu, a ka ce ta'aziman, haka ka'ida take, ba kamar azama ba ne ya'zimu ya ka ce azaman, ba haka ba ne. Dan haka qala al-Fayyumi wa raja'a fi adhanihi bitasqili, shine ayi tashdidin wannan jimin a ce raja'a fi adhanihi, ay idza ata bi shahadataini marratan khafadan wa marratan rafa'an, shi ake nufi at-tarji'i. Yayin da mutum ya zo da kalmar shahada ɗin nan, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, shine shahadataini. Yayin da mutum ya zo da su, da farko ya zo da su murya ƙasa-ƙasa, sannan kuma ya ƙara zuwa da su murya mai tsayi mai sama, an gane, ya ɗaga muryarsa, wani shi ake cewa at-tarji'u fil azani. An gane, za ga masu kiran sallah yana ya halatta kala biyu ne. Ka fara zuwa da kalmar shahadatai ne, ashhadu an la ilaha illallah, bayan ka ce Allahu akbar Allahu akbar, ka ɗaga muryarka, ka iya yi so biyu, ka iya yi so huɗu, duk ruwaya ta tabbata. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, ba huɗu ba kenan? Ka kuma iya yin bi kawai, duk za mu karanta, duk ruwaya ta tabbata. Allahu akbar Allahu akbar, ba bi kenan ba, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai ka daga sautinka, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan shine tarji'i. Dan Allah an gane? Wannan shine tarji'i, ya halatta malam. Kiran sallan Abu Mahzurata kenan, wanda annabi ya lakanta mar kamar yadda za mu ji, ya ce kuma ya rinka yi a Makka har ya bashi yana Makka malam, yana daga cikin kiran sallar mutanen Makka da suke yi. An kiyaye da kyau ko? Da za mu ji bayanansa. Wannan shine ma'anar tarji'i. Yanzu an gane tarji'i, bari mu dora. Ai malam ya ce at-tarji'u I'adatu shahadataini, kaji ba? Dawo da faɗin kalmar shaida ɗin nan guda biyu, bi sautin alin, da sauti mai tsayi, ba'da zikirihima, bayan ambatansu, bi hafadil sauti, da ƙasa ƙasa da murya. Zaka ji wasu ana yi, har yanzu ana yin wannan kiran sallar, wasu zaka ji suna yi, an gane, ya halatta, yayi daidai. Ina fata an gane. Ga hadisin: haddasana Bishr bin Mu'azin al-Basri قال حدثنا إبراهيم بن عبد العزيز بن عبد الملك بن أبي مهزورة، دان أبي مهزورة، قال يتي أخبرني أبي وجدي جميعا أنا أبي مهزورة، شي دي صحابن daga أبي مهزورة yace anna Rasulullah, shi Abu Mahzurata ne yake ba mu labarin nan. An gane, an yi saɓani wajen sunayensa kamar yadda zamu ji nan gaba. Abi Mahzurata yace anna Rasulullahi, Annabi sallallahu alaihi wasallama, aqa'adahu, ya zaunar da shi a gabansa, shine aqa'adahu, ya zaunar da shi a gabansa, wa alaqa alaihi la'azana, Annabi ya koya maka kiran sallah. Kalmar alaqa, akwai ruwayar allamahu, Annabi ya koya masa. Alaqa, Annabi ne ya laƙanta masa. Annabi ya koya masa al'azana, kiran sallah, harfan harfan, kalma kalma, ba harfi harfi ake nufi ba. A nan a larabci abin da ake nufi harma harfan harfan harfan, an yi amfani da juz'i ne, amma ana nufin ainihin wato alkullu. Ya koya ma kiran sallah kalma kalma, domin ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, kalma ce, ba harafi ba ne. Allahu akbar kalma ce, Allahu akbar kalma ce, ashhadu an la ilaha illallah kalma ce. Ya koya ma kiran sallah harfan harfan, kalma kalma. Qala Ibrahimu, Ibrahim ya ce misla azanina, misalin kiran sallar da muke mu a garinmu, a garinmu. Qala Bishrun, Bishr ya ce fa qultu lahu, sai na ce da shi, ba shine ɗalibin nasa ba, a'ida alayya, maimaita min dan haddace, ko maimaita min, tunda ai anan wajen mubhami ne, ai anan wajen in ka lura a kulle ne ko a dunkule ne, dan cewa yi misla azanina, misalin kiran sallan mu, to wani iri kenan? Shine yace maimaita min. Fa wasafa azana, sai ya siffata mana kiran sallah, an gane, bit tarji'i, da tarji'i. Kaga nan an ce ruwaya ce da Imam Tirmidhi ya kawo ta dunkulalliya, dunkulalliya ce, ai ma'ana takaitacciya ce. Akwai ruwaya inda ta zo tana da ainihin tsayi, tana nan a cikin ainihin wato Imamu ainihin wato Abu Dauda ya kawo ta da Imamun Nasa'i. Bari mu yi ta. Malam ya ce anna Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama, aqadahu, ay ajlasahu, ya zaunar da shi, baina yadayhi, a gabansa, wa laqa alaihi ta'adana, ya sanar da shi kiran sallah, ya yi mashibta, ya koya mar kiran sallah, ay amla alaihi kalimatul adhani, ya shibta, ya karanta masa kalmomin kiran sallah, kat ta'limi, kamar koyarwa, harfan harfan, kalimatan kalimatan, kalma kalma. Mala yace hadha hadithu, wannan hadisi, ihtasarahu al-musannaf, musannaf shine Imam Tirmidhi, takaita mana shi yayi, an gane. Amma wa qad saqahu Abu Dawud, Abu Dawud ya kawo mana shi, dogon hadisi ne, an gane. Wannan Sa'i da Imam Nasa'i mudawwalan, dogon hadisi. Qala Abu Dawud, ga ruwaya Abu Dawud rahimahullah: haddathana Musaddadun, haddathana al-Harith bin Ubayd, عن محمد بن عبد الملك بن أبي مهزورة، أنا أبيه عن جده قال، ويكا كان ناسا شيني أبو مهزورة، قال يتي قلت ناتي يا رسول الله، يا النبي الله، علمني سنة الأذان. أشيشي ينما يا رسول الله، سندني كيران صلى، سندني سنة كيران صلى، يا أكي كيران صلى. أنت هنا ده مرياني ga ta da daɗi muryar, yana da murya mai daɗi. Ya ce ya Rasulallah, allimni sunnata al'azani, sanar da ni ainihin wato sunna kiran sallah. Ƙala ya ce fa masaha muqaddama ra'asi, sai Annabi ya shafa tsakiyar kaina, tsakiyar kaina. An ce inda Annabi ya shafa ɗan nan bai taɓa furfura ba, kuma kullun gashin haka za a gan shi a tsaye. Sai muƙaddama nan gaban kaina, tsakiyar kaina, an gane, sai Annabi ya shafa mun kaina, an gane, an ce bai taɓa yin furfura ba. Wa qala, yace taqulu, faɗi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A rinka lura ya jama'a, ba a rabawa. Kamar yadda anan in ka je ka ɗauko littafin an rubuta ka zaka gani duk littattafan hadisi in ka ɗauko kiran sallan nan, an gane, tun da kan Abu Dauda ɗin, Nasa'i ɗin, Imamu Muslim, Imamu Buhari, gashi nan Tirmidhi ɗin nan. Jama'a ku rinka kula, Allahu akbar, Allahu akbar, sai kaga sai sannan aka yi waƙafi, ma'ana nan ake tsayawa. Akwai masu kiran sallah, akwai kurakuran kiran sallah da Wahid Abdulsalam Bali ya kawo mana guda 80. Ya yi littafin ya samar akhata wa azani, akhata wal azani, yana nan a cikin jerin giyar littattafan da Wahid Abdulsalam Bali yake yi, al-kalimati sha'i'a. An gane ko? Eh, al-kalimatin nafi'a kai fi akhata sha'i'a. A yanzu aka akwai shi a kasuwa, na gan kawo shi don kwanaki ya yanke. Ya tattare mana kurakurai ne na abubuwa daban-daban. Na taba ɗauko shi a nan nake ji mun yi shi yayin da muka zo kurakuran idaini, ko an gane, an kiyaye da kyau ko, kurakuran sallar idaini da ya jero guda 50. To duk an tattare a littafin, an wawware su, an yi su ɗaiɗaikunsu, sai kuma ya tattare su a waje guda, ko kuma a'a da a tattare suke sai ya fasa su aka rinka yin su ɗaiɗaikunsu. Kurakuran ɗahara da abin da ya shafi tsarki, kurakuran kiran sallah, kurakuran idaini, akalla na jin wajen guda 8 ne. To ya ƙara yin wasu har yanzu ba buga ba, kullum ina bibiyar su, ina fata an gane, domin guda 12 a nan guda ko shida ne nake ji. Sai ya ce to kuma wayali juzu usani, jizi'i na biyu suna nan, shine kurakuran sallah da kurakuran da abubuwa da ya joro guda 6. A ƙarshen littafin za a karanta za a ga haka, amma har yanzu ba kawo shi ba, kuma ina ta bibiyar su. An gane, wanda suke kawo in ce har yanzu littafin nan, ya ce wallahi da an buga malam da lalle mai makatabar zai gaya min, domin su tallar littattafan suke sa sayar. An gane ko jema yana tambaye shi, an gane, Abbas sai ya ce har yanzu malam ba buga ba. Na ce to ku rinka bibiyar su mana dan a daure a buga, tunda da alamar yayi, tunda ya ce wayalihi. An kiyaye da kyau ko littafin yana da kyau. To wannan kurakurai na kiran sallar yana daga cikin kurakuran. Mai kiran sallah ya ce Allahu akbar ya tsaya, Allahu akbar, to bai je makaranta ba. Da Allah ana ganewa duk wanda ka je na wannan bai je makaranta ba. Amma har ya je makaranta ba a yin waƙafi ka ce Allahu akbar ƙwaya ɗaya ka ƙara Allahu, a'a guda biyun ake faɗe a jere sai a yi waƙafi a na biyun, Allahu akbar, Allahu akbar. Dan Allah kun gane, kaga sannan na tsaya, sai ka ƙara cewa Allahu akbar, Allahu akbar. To akwai ruwaya kaga nan an faɗi kabarbari nawa? Hudu. Akwai ruwayar kabarbari biyu, sai dai sun ce ruwayar kabarbari hudun ta fi ƙarfi, amma malam ma nan yana cewa duk sun inganta. Idan ka zo ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka fara ashhadu an la ilaha illallah, ba kai laifi ba, ka yi daidai a wannan kiran sallar. Dan Allah ana gane da kyau ko? Idan ka zo Allahu akbar, Allahu akbar, a kula, shine ka'ida. Kada ka ce Allahu akbar da kurakuran da ya kawo Allahu akbar, ka ji fa malam madda wadda take lazima ma, an gane, ba madda ma ɗabi'iya ba, an gane, Allahu akbar, Allahu akbar, wannan ba kana bane, wannan ba daidai bane. Duk a cikin wannan littafi malam ya kawo, ina fata an gane. In Allah da zan zo muku da shi ku ga littafin alkalimatin nafi'a din, an gane da kyau ko, fi akhta'i sha'i'a, katan littafi ne zai girman wannan, ina jin ko ya kusa girman wannan, wanda a yanzu haka na gan shi akwai shi a kasuwar. Ina da kyau kusa ya za ku amfana da yawa, a rinka kulawa.
Idan ma Allah ya sa zamani ya sa yawanci tsofaffin ladanai
Sun tafi ba, yanzu sai samari ake samu masu zuwa makaranta, masu murya malam, ƙwarai kuwa malam Alhaji Adamu kenan. Kaji Allahu akbari ma wani dattijo. To duk kurin kirkirar abin ake a ce bari a yi malam ba tare da an je makaranta ba, kuma ka ga su malaman su kasa nusutar da su, kuma wani an koya ma ba zai din bari, amma da su malaman su dinga kirawo su zo nan zauna ga yadda aka ce a yi, a laƙanta mar ba ka ji ba nan sai da ya ce annabi ne ya laƙanta mu allamahu, ko da kai tashi ya ringa yi. To kiran sallah ba yi da ka, an gane da kyau, ya kaje malami ya turke ka, a ƙa'adahu ya zaunar da shi, a ƙa'adahu wani jikon ma malam kafarsa sai ta dunguri gwiwar annabi, dan haka annabi yake koya musu, saboda ya rinka kallon yadda makharijul huruf din suke fita daga bakinsa. Dan Allah ana ganewa da kyau ko?
Allahu akbar, Allahu akbar. Gashi nan yana nuna mana ne, ruwayar na ce ma doguwa ce, waccan ake cewa yi misla azanina, sai sa wasu malaman suka ce bata inganta ba ruwayar ma. Ina fata an gane, saboda ita sarin da yi. To gashi Abu Dauda ya fitan mana da Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ana ganewa? Yace tarfa'u biha sautaka, shi kabarbarin nan zaka daga sautinka da shi. Summa me? Summa taqulu, annabi da yake ga Abu Mahzurata, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ake yayin nan wajen ba ya kawo mana cikin ainihin ahbaul azana din. Ashhadu ba a cewa an a'a Allah, sai a shigar da wannan an din cikin la, idigami ake yi. Ka rinka kiyayewan zaka kiran sallah. Ashhadu an la ilaha illallah, kai kuskure. Sai dai ashhadu Allah, Allah, a kalli bakina Allah, kaga ban faɗi an ɗin ba, alif da lami za ka haɗe ka faɗa Allah. Dan Allah kuna ganewa? Ba an la ilaha illallah. Kurakure ne na kiran sallah. Dan Allah ana ganewa? Wannan an ɗin, wannan nunin idigaminta ake cikin lamun nan. Allah ilaha illallah. Dan Allah ana ganewa? Sai ya ƙara cewa ashhadu Allah ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar, nan ma haka ake cewa, baka ce anna muhammadan, dan tanwini ai nuni ne take fitowa. Ka'idar tanwini ai ko nuni ce take bayyana a lafazi amma ba a ganin ta a rubuce ko, to a nan ba a yin wannan tanwinin din. Wannan dalin sai ka shigar da shi cikin radin. Ashhadu anna muhammadar rasulullah, kaga baka ce ashhadu anna muhammadan rasulullah. Dan Allah ana ganewa? Kayi kurakurai a kiran sallah. Kuna ganewa? Anan ma duk a wannan littafin malam ya kawo ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya ce sai ka ƙara cewa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya ce takhafadu biha sautaka, kai ƙasa ƙasa da muryarka. Za ku ji masu kiran sallah suna yi ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Bayan ka daga sautin ka aka barbari, ai kuna jin yadda yake cewa. Sai kuma me annabi yake cewa? Summa tarfa'u sautaka, sai ka daga sautinka bi shahada, da kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala sala. Shi ma kana ci gaba da daga sautinka, dan haka ya ce. Dan Allah ana ganewa? Wa tarfa'u sautaka hayya ala sala, shi ma karkace hayya ala sala sala, kace ku tawo zuwa wuta, sala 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 salah. Dan Allah ana ganewa? Hakuri ne a gurin. Suka ce yana nan a cikin ahdaqul azani, karka ce sala, suna yi kuwa. Hayya ala la falah, hayya ala la falah, shi ma karka ce hayya ala la fala, kaga fala jeji kenan, fala kaga babu wani fitowar ha'i a wannan guri. Dan Allah ana ganewa? Hayya ala la falah, hayya ala la falah, fala ku to zuwa jeji. Kurakure ne na kiran sallah, bai je makaranta ba. Fa in kana salatu subhi, annabi ya ce idan sallar asubahi ce, qulta, sai ka ce as-salatu khairun minan naumi, as-salatu khairun minan naumi, Allahu akbar, Allahu akbar. Hadisi yake yi. Dan Allah ana ganewa? In ka ɗauko littafin gashi kamar yadda yake gabana, kowane littafi na hadisi haka yake nuna ma. Idan an ce Allahu akbar ba a yin waƙafi. Da za a ce Allahu akbar a rubutun ka ga an yi waƙafi, A ƙara cewa Allahu akbar, a yi waƙabi. Na fata an gane. Sai ka ce to kowanne sai ka huta sannan ka ɗau ɗaya. A'a, Allahu akbar, Allahu akbar. Imamun Nawawi a cikin ainihin sharhin Sahihu Muslim abin da ya tattauna kenan, shi ma abin da ya faɗa kenan. Ya ce Sayyidina Umar da ya roto mana kiran sallah yadda annabi ya ce a yi, ya ce a rinka lura, shi ma abin da ya faɗa kenan. Shi ya fara wannan nusatarwar cewa Allahu akbar, Allahu akbar, haɗe sake yi sai a yi waƙafi a na ƙarshe. Amma idan aka raba an yi kuskure, kuma babu wannan ruwayar kwata-kwata, babu ita, annabi bai koyar da shi haka ba, sai kai ta kiran sallah ka je wa Allah ba lada. Alhali malam kiran sallah yana lada tsababa, dan ranar alkiyama daga cikin ladansa sai ka fi kowa tsawon wuya. An gane? A wuyan naka za a tsawaita ya zama dogo ya fi na kowa dan kai kallon ka. Ka san me taro ne da za a yi fa na duk duniya, na farko da na ƙarshe. Mala, in kana zaune a inuwa al'arshi ko ba ka san wani ya kare ma kallon da za ka yi ko? A yanzu duk inda aka je ana taro, kai ka fi son a ce kana gaba gaba. In baka gaba sa nake sora yake hawa ko ba sora za ga jama'a suna hawa ba kan tudu kan wasu ba su gano me ake wakana a gurin taron ko? To cikin ikon Allah, kai mai kiran sallah, Allah zai ma wuya mai tsayi. Malamai suka ce wuyan za a tsawaita, wasu suka ce a guri za a sama ma mai tsayi, duk zai iya yiwuwa da ka bi kowa majalisinka, kujerarka ta bi kowa tsayi, amma a hakika karatun yana nuna wuyan za a ainihin tsawaita ya bi ko. To kaga da kowa ya ganka ya san wannan kayi kiran sallah irin yadda annabi ya ce, ka samu lada mala. Duk wanda ya shekara 15 yana kiran sallah zai samu wannan falalar, zai samu wannan falalar. Malam Zaki, an yi ko? An yi 15 ko malam? An yi dai ko an kusa? In dai bai ba malam ya kusa. Malam Zaki, to Allah ka sa a cika din, eh, kuma a sami ikhlasi. Yace wa akhra intaha hadisun, sai ya ce la ilaha illa Allah. Dan Allah, to a nan ma fa la ilaha illa Allah, shi ma ya kawo kurakure ne malam. Illallah, illallah. To a kula, Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Ina jin na taɓa ko littafin shi ma na a kiran sallah din a makarantar mu ta ko bakin kasuwa ko, ina jin mun taɓa tattaunawa da muka zo kan irin wannan matsala. Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Yace wannan ita ce ruwaya doguwar, ita ce nan Imam Tirmidhi ya takaita mana ita, sai ya ce misla azanina, kaga ai bai kawo mana ba, to gashi yanzu an kawo mana, shine tarji'i. Malai ya ce wannan hadisi na Abi Mahzurata haza sahihun, sahihi ne malam. An gane da kyau ko? Sahihi ne. Malam ya ce la shakka wannan ruwa ita kanta ta Imam Tirmidhi din sahihi ya ce, duk da cewa wadansu suna maganganu a kanta, amma ta tabbata ta inganta. Wa qad ruwiya anhu min ghairi wajhin, an rawaito hadisin nan ta hanyoyi da yawa a wajen shi Abu Mahzurata ake nufi. Wa alaihi al'amalu bi Makkata, wannan hadisi shi ake yi, wannan kiran sallah shi ake a Makka, shine wa alaihi al'amalu. Wannan hadisi na Abu Mahzurata shi mutanen Makka suka ɗauka, zai yi wa ada ake nufi, zai yi wa yanzu ba irinsa suke ba, zai yi wa yanzu kuma shi suke yi din. Dan Allah ana ganewa. Amma a wannan lokaci sai ya zamo daman a Makka annabi ya koya mara, shikenan kuma ya bar shi a Makan, to kuma ya ci gaba da yi a Makan. An gane? Wasu suka ce wannan daga baya ne, ba kiran sallar da aka ba irin nau'in kiran sallar da aka koyawa Abdullahi bin Zaidin ba ne. Shi wannan shine farko farkon lokacin da muka yi babi na farko, ba da ulme ba da ul azani ko farkon lokacin da tarihi aka fara yin kiran sallah aka koyawa Abdullahi bin Zaidin. Wannan mutaakharun ne, dan wannan yana daga cikin kiran sallar da wa ainihin Abu Hanifa ya inkara, ya ce wai ba za a yi ba, wancan na farko shi za a yi. Malamai suka ce a'a, duk ya halatta, da kiran sallar Abdullahi bin Zaidin da kiran sallar Abu Mahzurata duk sun tabbata. Wannan da ƙarshe aka koya masa. Ga karatun ya ce wa alaihi qaulu Shafi'i, shine wanda Imam Shafi'i ya tafi kai wannan kiran sallar. Yace ai wa alaihi, ai ala mashru'iyyati tarji'i, cewa an shar'anta yin tarji'i, ai ba mun fasara ma ba, maimaita kalmar shahadataini ƙasa da murya da kuma ɗagawa da murya, shi ma an shar'anta shi. Al'amal bi Makkata, wannan ita ce mazhabar da mutanen Makka suka ɗauka, shine qaulu Shafi'i wa Malikin. Imam Malik ma yana yi, ai ga garin nan ana yi, duk abin da ga garin nan ana yi malam, mazhaba ce ta Malikiya. Imam Malik ma ya tafi kai wal jumhur, jumhurin malamai, mafi yawan malamai sun tafi akan wannan abu. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce fi sharhi Muslimin, a sharhin Muslim 09 ne, shi yayi shuhura ne, amma ba shi kadai ba ne ya fara, tsakurewa magabata, kamar yadda Kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar yawa magabata tsakure ya Fathul Bari. Shi ma in ka ji an ce sharhi fitacce da ya fi shuhura, an gane, na sharhin Sahihul Bukhari, Fathul Bari. Sharhi fitacce da ya fi shuhura na sharhin Muslim, malam ka ce sharhin Imam Nawawi. Malam, tun talatala akwai su a garin nan, tun talatale, an gane, da 5,000, 6,000 haka muke siyan Fathul Bari. Shi kuwa 2,000, 3,000 haka muka ringa siyan malam sharhin Muslim. Amma in sai ka tafi wajen 30,000, 20,000. Ya ce fi sharhi hadisi Abi Mahzura, a sharhin hadisin Abi Mahzura anan ya ce mana, sai ya ce fi hadha hadisi, a wannan hadisi, hujjatun bayyinatun, akwai hujja bayyananniya, wa dilalatun wadihatun, akwai dalili bayyananne, li mazhabi Malikin, ga mazhabar Imamu Malik, wa Shafi'i, da Imamu Shafi'i, wa jumhurul ulama'i, da mafi yawan malamai, anna tarji'a, da suka ce shi tarji'i fil azani, a kiran sallah, thabitun mashru'un, tabbatacce ne kuma an shar'anta yin sa. Wa huwa, shine menene tarji'i? Al'audu ila shahadataini, komawa ka maimaita kalmar shahada guda biyu, marrataini, ka yi su so biyu, bi rafa'i sauti, da daga sauti, ba'da qawlihima, bayan ka faɗe su, marrataini, so biyu, bi khafad sauti, da yin ƙasa ƙasa da murya. Shi ake cewa tarji'i. Wannan ita ce mazhabar Imam Malik da Shafi'i da mafi yawan malamai. Wa qala Abu Hanifa, amma Abu Hanifa ga abin da ya ce, wal kufiyuna, da mutanen Kufa. Dama ka san mutumin Kufa ne, an gane, ai mutumin Iran ne, an gane ko? Abu Hanifa ya Iran ya rayu, a Iraq ya rayu, da Allah ana ganewa, a Kufa ya rayu. Sai ya ce la yushra'u tarji'u, shi sai ya ce ba a shar'anta tarji'i ba. Amalan, ka san da abin da ya dogara? Ya dogara ne da hadisin Abdullahi bin Zaidin, fa innahu laysa fihi tarji'un, a ciki babu tarji'i. To sai ma uzuri, bai ga hadisin Abu Mahzura ta ba ne. Haka malamai suke cewa, domin shi ne daga cikin wanda bai samu hadisai da yawa ba. Mala manya manyan malamai uzurin da yake makenan. Karka ce a ko wani irin da ganganci yayi, an gane, ko irin yan tamore ne, a ba irin su ba ne ba, an gane, masu yin abu da ka da ganganci. Duk abin da Abu Hanifa zaka ji wani sayan ana ta faɗe ɗin nan irin wannan, sai ka ji kamar ah, to me yasa yake saba malamai ne da yawa? Kai ma uzuri. Ina gane, fata an gane, bai ga hadisan ba ne. Mafi yawa malamai abin da suke faɗi kenan, an gane ko? Saboda yana shine na farkon su, dan daga shi sai Imamu Malik. Ina fata an gane, daga Imamu Malik sai wa? Sai Imamu Shafi'i. Daga Imamu Shafi'i sai wa? Sai Imamu Malik. Amma kuma duk a zamani ɗaya suka yi rayuwarsu, an gane ko? Eh, duk a zamani ɗaya suka yi rayuwarsu, illa wannan zamani ɗaya ne, wannan watakila ya ga wannan, dan Imam Malik ya ga Abu Hanifa, an gane. Imam Shafi'i bai ga Abu Hanifa ba, amma ya ga Imam Malik, an gane ko? Eh, kuma Imam Ahmad bai ga Imam Malik ba, da Allah ana ganewa. Amma duk karni ɗaya ne, duk suna cikin tabi'i tabi'i ne. Kuna gane karatun da kyau? Illa shi yana can sama, yana can gabas, yana can Iraki, an gane. Hadisai ba su kai ba, sai ya ma uzuri, bai ga, sai ya dogara ya ce a to ai hadisin Abdullahi bin Zaidin da aka tambaye ta, ya ce ai babu shi, to sai ya ma uzuri, bai ga hadisin Abu Mahzurata. Wa hujjatul jamhur, kaga hujjan mafi yawan malamai, hadal hadisu ko wannan hadisi malam sahihi gangariya, ingantaccen hadisi. Ita kuma wa ziyada ai muqaddama, ita in aka yi ƙari ai ita ake gabatarwa. Ma anna hadisi Abi Mahzura, tare da cewa kuma an ƙara nazari, ai hadisin Abi Mahzura haza ɗin nan mutaakhar, ai da ƙarshe ya zo. An hadisi Abdullahi bin Zaidin, daga hadisin Abdullahi dan Zaidu. Fa inna hadisi Abi Mahzura, domin hadisin Abi Mahzura ta sanata 80, shekara ta 8 annabi ya koya mana, min alhijra, bayan hijirar annabi, ba'da Hunainin, bayan an je yaƙin Hunain an dawo ne. Wa hadisi Ibn Zaidin, hadisin Abdullahi dan Zaidin, fi awwal al-amri, shi kuma wata iltin a farko farkon shekara ta 1 ko ta 2 ko ta 3 ne. Ka gani? To kaga ai kaga da bambanci. Wan damma ila hadha, sai ka ƙara kuma ga wata hujja a ƙarfa, amal ahli Makka, mutanen Makka sun ci gaba da aiwatar da wannan.